A matsayin wai daga Allah yake. Sai me ya na suna cewa, suna faɗin wannan idlalan linnasi, sun san ƙarya ne suke faɗa, sun san kuma abinda Annabi Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, amma za su faɗi wannan bayani mummuna don su ɓadda mutane. Ai ma ya ƙulunahu, ma ya ƙuluhu Muhammadun, abinda Muhammad ya sauko yake faɗin, yake cewa an fara sauko masa, asadirul awwalin, tatsuniyoyi na mutanen farko. Walam yunzal ala shay'in alaihi shay'un, ai wasale walam yunzal, ba saukar da komi ba a kansa, shine walam yunzal alaihi shay'un, ba sauko masa da komi ba. Walizalika, don haka, lam yansibu asadira, shi asadiru ba masa nasba ba, ba shi asadirul awwalina ba, sai aka ce asadiral awwalina. Wa rufi'a wa rafa'u, suka masa rufu'a, ala annahu kabar mubtada'i, akan ci labari ne, labari ne na mubtada ko kuma amsa na bayanin farko. In an fara yin magana da farko a kawo ta biyu, kamar a ce zaidun qa'im ko amrun qari'un. Ay qalu kalamahu asadir al-awwali, sun ce maganan sannan fa tatsuniyoyi ne na farko. To saboda haka wannan ya san gaskiya, sauran wanda yake raye da su ma sun san gaskiya, amma suka ƙi ta. Saboda haka idan mutum ya wayi gari Allah ya ganar da shi gaskiya, ya bi ta tare da al'umma, to ya gode wa Allah. Kar ya yi ba kansa, ba ƙoƙarinka ba ne, kyauta ce daga Allah. A yi karanta abu na addini, ka yi imani, sai Allah ya baka kyautan imani. Sai mai
ليحملوا أوزارهم.
Suna ɓadda su fa don su ɗauki nauyin zunubansu ranar alkiyama. Sun nuna musu in akwai zunubi a lahira, to sun ɗauke musu, za a yi musu zunubi a madadinsu. Sai me?
كاملة.
Za su ɗauki dukkan laifin da suka yi ɗin, su ɗauke musu, ba abin da zai sauran musu.
لم يكفر منها شيء.
Ba za a rage musu komai ba. Duk abin da suka yi ɗin nan, haka Allah zai kama su da wannan zunubin, ya hukunta su ranar alkiyama, don su yi nadama da abin da ya same su ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Na'am.
ومن بعض أوزار الذين يضلونهم.
Yana daga cikin sashin zunubai na waɗanda suke ɓatar da su ɗin,
بغير علم.
wanda kuma suke ɓad da su ba tare da sani ba. Kullum idan an ji haka kan ɓata ka yarda, to ka bi ne bisa ɓatanka, kai baka sani ba, shi kuma yana so ya ɓad da kai shine.
لأنهم دعوهم إلى الضلال.
Domin su jagoranninsu sun kira su zuwa ga ɓata, sai suka bi su.
اشتركوا في الإثم.
Suka haɗu cikin zunubin, da su ɗin da suka aikata da wanda suka umarce su, duk sun tattaro sun rungumi wannan zunubi. Na Ala, ku farka ku ji.
ألا. تنبيه.
Sa'a ma kanu ya amalu.
ساء ما يزرون.
Sama Yazirun, abinda suke ɗaukar nauyi na zunuban wanda suka bar da su, wannan abu ya munana.
يزرون.
Mutum ya sa gammo zai ɗauki zunubin wani rana alkiyama a lahira don ya bar da shi a duniya, to bai ɗauki abin da yake da sauƙi ba. Na
بئس حملهم هذا.
Ai bisa hamluhum haza, abinda suka lamuncewa waɗannan ɗin nan ba abu ne mai kyau ba ne. Ka lamuncewa mutum ka aikata, in an je lahira duk abin da aka hukunta ka da shi za mu ɗauke maka, To wannan baya cikin abin da hankali zai gwada shi. Kar ka ɗauka mutum nauyin komai a lahira. Annabawa sun yi alkawari, sai Allah ne musu ilhami a kansa. Na.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na.
قد مكر الذين
Allazina yatakabbarun, waɗanda suke girman kai, kan makara, sun yi makirci.
عن الإيمان.
Wanda suka yi girman kai suka ƙi yin imani, to lallai sun yi abin nan. Kan makarar lazina min qablihim, wanda suke kafin zuwan su ma sun yi makirci wa wasu, wato don kar su yi imani. Ai me?
من قبل قريش.
Daga kafin zuwan Qurayshawa Da masu kama da Qurayshawa ma duk kafin su zo an yi wa wasu.
وأمثالهم. ممن يتكبر الآن.
Akan wanda suke girman kai na yanzu.
مثل النمرود.
Kamar misali Namrud bizalil mujama, ana rubuta Numruzu da zal mai ɗigo.
بن كنعان الجبار.
Numruza shine ɗan Kan'ana, Kan'ana kuma shine aljabbaru, mai girman kai. Na'am.
وكان أعظم أهل الأرض تجبرا.
Shi Kan'an bin Aljabbar ya kasance shi ya fi dukkan mutanen da suke raye a kan ƙasa
تجبرا في زمن إبراهيم.
Da girman kai a cikin zamanin Annabi Ibrahim.
عليه الصلاة.
Idan an ƙirga masu girman kai a kan doron ƙasa, to Kan'anu yana gaba da kowa a cikinsu zamanin Annabi Ibrahim salam. Na.
بنى صرحا طويلا.
Shi Kan'anu ya gina katanga mai tsawo. Numrus.
يصعد منه.
Kan'an aljabbar ko?
نمرود بن كنعان.
Eh, Namrud bin Kan'an aljabbar. Yawa, to muna abin nan duk bayani muna ɗaukansa akan Namrud. Yawa, shi Namrud ya fi kowa girman kai akan doron ƙasa zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam. Na'am.
بنى صرحا طويلا.
Ya gina katanga mai tsawo.
يصعد منه إلى السماء.
Don ya hau wannan katanga ya hau sama.
ليقاتل أهلها.
Don ya yaƙi mutanen da suke cikin sammai.
فأتى الله بنيانهم من القواعد.
Sai Allah ya rusa ginin nasu da suka yi ɗin daga can tushensu, asalinsa can ƙasa, sai Allah ya girgiza shi, sai ya zubar da shi.
وأرسل عليه الريح.
Sai Allah ya turo da arriha, iska.
والزلزال.
Da girgizan ƙasa.
فهدمتها.
Ya rusa ta, ya aiko da iska da girgiza, don iska daban, girgiza daban. Idan iska kadai ta zo ba girgiza, sai iska ta ƙare ta ƙare iskan ta duka, ba ta girgiza komi ba. Don haka in Allah ya turo iska, sai ya turo mata da girgiza. Komi da ka sani a cikin duniyan nan bai da tasirin da zai maka abu. Tuwo bai da tasirin da zai cire maka yunwa. Ruwa bai da tasirin da zai cire maka ƙishirwa. Sai dai Allah ya sa shi ya zama sanadi. Allah ya baka dama ka sha ruwa, sai cire maka ƙishirwa. Ka ci abinci, sai cire maka yunwa. Don haka in Allah ya cire yunwa da ƙishirwa a gare ka kuma, sai mutum ya kwanta lokaci mai tsawo bai mutu ba, ana ta faman jinyarsa. Na.
وخر عليهم السقف من فوقهم.
Asagaf, wannan rufi, fakarra alaihim, sai ya gangaro a kansu.
وهم تحته.
Suna nan me?
وهم تحته.
Me?
وهم تحته.
Wa hum tahtahu, suna ƙarƙashinsa, ya rushe ya danne su. Kaga yadda kai gini ka yi tsawo, to haka zai nauyinsa zai dawo kanka. Shine ma'ana. Sai me?
وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Al'azabu, azaba, fa'atahum, ta zo musu, min haisu la yash'urun, ta inda ma ba sa tsammani. Ba ta inda kawai suke tsammani ne azaba ta bullo ba, inda suka ɗauka kwanciyar hankali da amana ne ma azaba ne ke bullowa a wuri. Na.
من جهة لا تخطر ببالهم.
Ta ɓangaren da baya tuzguwa a zukatansu, a zukatansu ba sa tunanin damuwa za ta zo ta wannan wuri, hankalinsu a kwance ne ta wajen, sai su ga damuwar ta zo, bala'i ya zo, musiba. Na.
وهو تمثيل لإفساد ما أبرمه المستكبرون.
Kai karantawa.
وهو تمثيل
Wannan misali ne
لإفساد
saboda ɓata
ما أبرمه المستكبرون
abin da masu girman kai suka shirya
من المكر
na makirci. Duk abin da masu girman kai suka shirya, Allah sai ya ɓata shi. Na.
بالرسل.
Ya ɓata abin da suka shirya, manzanni za su cutar da su, sai Allah ya ɓata abin, ya tsirar da manzanni, su kuma ya halakar da su. Na.
وسواء
Hukuncin ɗaya ne.
كان هناك من ينساق فعلا
Akwai wanda zai koro abin a aikace In Allah ya ce a ruso saman nan, wani ne zai zo ya riƙe ta, ya girgida ta, ya rusa ta?
أو لا. أو لا.
Ko kuma a da Allah ya ce ta rushe kawai sai a ga ta rushe.
ولا يختص بنمروز.
Ba a keɓanci Namruzu kaɗai ba.
وكل من ينكر للدين.
Duk wanda yake inkari da addini, yana fada da addinin da annabin Allah ya zo da shi, ko zamanin annabin ko bayan annabin.
فإن هذا عاقبته.
To wannan shine ƙarshen sa, halaka.
يأخذه الله من حيث لا يعلم.
Allah sai ya kama shi ta yadda inda baya tsammani. Sai me?
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم، ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Na'am. Na'am.
ثم يوم القيامة يخزيهم.
Sannan ranar alkiyama Allah zai kunyata su, ya ƙasƙantar da su, ya nuna musu ba kowa suke ba.
يذلهم. ويقول الله لهم
Sai Allah ya ce musu da magana irin ta Allah.
بكلامه زج.
Zaj. Allah ya ce musu zaj. Magana ce ta Allah, zaj.
وليس على لسان الملائكة.
Ba da harshen mala'ika ne Allah zai musu magana ba, a'a, Allah zai musu magana da maganarsa da zatinsa ranar alkiyama.
توبيخا.
Saboda ya nuna su nan sun aikata abin da bai da kyau. Shine zaj ɗin nan, kamar a ce kaito, kamar mutum ya zai same kana wani abu ya ce kaito. Kaga da an ce maka kaito, a matsayinka na akili za ka fahimci lalle an tsawata maka. Don haka Allah yake musu. Na.
أين شركائي الذين كنتم تشاقون
Sai Allah ya ce musu, ina ne abokan tarayya ta wanda kuke rayawa akwai su abokan kan tarayya a lahira ko a duniya ma ina da su?
بزعمكم؟ الذين كنتم تشاقون
Wanda kuke kuna sabawa umarnin Allah, kuna saba mu'minai fihim, a cikin lamarinsu.
تخالفون فيهم في شأنه.
Na.
قال الذين أوتوا العلم.
Sai Qala allazina utul ilma, Allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilmi, Kala, sai su ce.
من الأنبياء. من الأنبياء والمؤمنين.
A lahiran kenan.
نعم.
Wanda aka ba su ilmi daga cikin annabawa da manzanni, sai su ce,
إن الخزي اليوم.
Lallai kunyata a yau.
والسوء.
Da mummunan makoma.
على الكافرين.
Ya tabbata kan kafurai.
يقولونه شماتة به.
Za su faɗi wannan don mai da su abun dariya ne da zarginsu, wato a nuna musu abin da suka yi sakamakon girman kan da suka rayu da shi a duniya, to ya bai musu alkhairi ba. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Na'am.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين.
Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة.
Allazina tatawaffahumul mala'ika, waɗanda mala'iku suke kashe su, bitta'i wa quri'a bil ya'i, allazina yatawaffahumul mala'ikatu.
ظالمي أنفسهم.
To waɗannan da mala'iku suka kashe ɗin nan fa su ne masu zaluntan kayunansu.
بالكفر.
Da kafurci.
ونسب ظالمي على الحال.
Zaliminan nan an mata nasaba akan hali, ma'ana ne na maf'ulun bihi fi tatawaffahum mala'ikatu.
نعم. فألقوا السلم واستسلموا عند الموت.
Suka miƙa kai, shine alƙawar salama, suka ce to yanzu kan a zauna lafiya. Wastaslamu indal mauti, suka miƙa wuya wajen mutuwa.
قائلين.
Sun ga lallai mutuwa ta zo, abinda annaba suke gaya musu duka sun gani. Ƙa'ilina, sai su dinga cewa ma kunna na amalu min so'in, ba mu zamo muna aikata mummunan abu ba, shine yi wa Allah tarayya a wajen aƙidar mu.
فتقول الملائكة.
Sai mala'iku su ce musu, to haka ne lallai kun riga kun aikata mummunan aiki kam, ko da kun ce ba ku yi ba, kun riga kun yi.
إن الله عليم.
Allah ko masani ne
بما كنتم
da duk abin da kuke aikata a duniya.
وإنه مجازيكم به.
To Allah mai amsa muku da wannan abin ne muku sakayya.
نعم.
Saboda haka kowa in an je lahira Allah baya tambaya. Komin ka ka rubuta, ka aikata, ana rubutawa a rataya maka a wuyarka, shi kadai za a karanta maka.
ويقال لهم.
Sai ya ce musu,
وادخلوا أبواب جهنم.
Ku shiga ƙofofin wutan jahannama.
خالدين فيها.
Ku da masu dawama a ciki.
ولبئس مثوى المتكبرين.
Maswal mutakabbirin, mazaunin masu girman kai, falabisa ya munana.
عن الإيمان.
Wanda ba su imani a duniya ba.
وهذا بيان سوء عاقبة.
Wannan shine bayani na mummunan aƙibar sakamako na masu girman kai.
أعاذنا الله منه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da azabar lahira da kyautansa da kuma girmamawansa.
بمنه
Domin Allah shi ne zai girmama ka, ya ɗaukaka ka, ya baka ƙasƙantar da kai da bin umarninsa. Na'am.
ثم تقدم في ذكر الفريق الآخر.
To sannan da saura ku? Eh, muna iya tsayawa nan. To alhamdulillah, dama mu yi mabudi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko dai mu subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan watan Ramadan ta shekara ta 1447, 1447 shi ne hijirar mu ta yanzu. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu kyautan zuwa wannan lokaci. Akwai da dama wanda muka yi karatun bara da su a nan, ba ma tare da su a yanzu, ba sa kuma duniyar gaba ɗayanta. Saboda haka kullum mutum ya yi bitan abin da ya samu na alkhairi a shekarar baya, kamar yadda za ka yi bitan jiya, alkhairai nawa ka yi, to haka shekara ma a yi bita. To haka kullum kowane dare ka yi bita, domin bitan abunka zai ƙara maka gaskantar da kai da kuma komawa ga Allah. Sannan kuma ƙara ci gaba da taimakawa jama'a, taimakon juna. Da kullum su bayan Allah mabukata ne da'iman. Kuma alhamdulillah, ya dinga godiya kuma. Ko da ɗan adam duk inda yake yana kuka, amma mafi yawa in kana kuka to baka san ciwon ɗan uwanka da ya fi naka zafi ba ne. Mu jihohin da ƙasashe na Afirka da dama, kuma Najeriya kana cikin ɗaya za ka gane bambancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ta da sauran wasu ƙasashe. Najeriya ne ka taso daga Borno har Sokoto, daga Katsina har ka gama da Taraba duka, wani bai ce maka ya takardun ɗan Najeriya ba. A loda mota a tafi nan, a tafi nan, a cikin zuwa da kujera. A sauran ƙasashe maƙwabtun mu ma ba haka yake. Ko nan Nijar ko Bariya ne muka je ba, muka zo muka samu wani ɗan sanda yana kwanciya gindin bishiya kan kujera, muka shige. Can sai muka ga biyo, aka ce dai mu yake bi. Na ce haka suka ce, na ce to ku bani da shi, kar ku ba ma. Me kuka ce? Jaraga ce can ba ku samu wani kujera kaza kaza ba. A ce mun samu. Ce me yasa ba ku tsaya ba? Na ce ai ba mu san ana buƙatar mu tsaya ba. Ce mun road block, dururuka muke sa mu kawo itatuwa mu shirga, in an zo dole kawai a tsaya. Ya kyalkyale da dariya, ce to nan ba Najeriya ba ne, inda kuka ga wannan ku tsaya. Sai ce to bismillah ku tafi. To haka rayuwa take. Rana ɗaya da na je Kamarun don shige shi Congo, muna shiga ƙasar Congo ko kilomita 100 ba mu yi ba, suka tsaida mu. Sai wanda ya raka ni daga Kamarun ya ce to Modibbo, kai kam in kun ka gaisa da su ka tafi kawai ka je gidan sarki. Sai na shige. Shi da yake ɗan Kamarun yana takardu komi, aka gama da su. Suka ce akwai wani da muka gani mun gaisa da shi ba mu sake ganinsa ba. Suka ce ya riga ya shiga gari. Bayan ya zo mun je masauki muna kwanciya ƙarfe 9 na dare, sai muka ji takalma garab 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 ko an zo har cikin gida. Ko masaukin namu sai ka shige ɗakunan mai gidan za ka yi sauri. Shigo muka na ce to wannan makwabci na ce tashi wanda muka ka sa kayanka. Ya na sa kayan na sa rawan da komi. Na ce waye babban ku? Suka ce yana ce muka tafi. Da zuwa suka tashi da suka ga yadda na zo, suka bani in zauna. Dama a can ka ga mutum a zaune akan taburma, Shine babba, na kan kujera shine talaka. Sai suka bani taburma na zauna, suka tambaye ni takardar haraji kawai na nuna musu. Takardar haraji ta 1972 na miƙa musu, suka duba suka ce, "To, mun san takardarka tana da gaskiya, amma mu ba wannan muke so ba. Ka je ban da komai ban da shi." Suka ce, "To, mun san dai duk inda ka je ba za ka cutar da ƙasar mu ba, amma muna baka shawara kar ka shige nan, ka koma ka shiryo takardi ka zo ka shiga ƙasar mu." Daga nan ko ban cige ba, na dawo abina da ban sake koma ba sai har yau. To, kaga duk mu ba mu san wannan ba. Alhamdulillah, haka muka tarar iyaye da kakanni. Kuma jihohin ma, jihar mu ta Gombe, alhamdulillah, akwai ni'imomi na alkhairi da yawa. A jihar Gombe talaka yana riƙe kansa, ko ka shuka zai, ko da ka ba. Wani wurin ma baka da iko, baka gona. Saboda haka ta mana ba ta gaishe na gabatar da su, kowa ya ƙara tunani akan lamura na alkhairi a cikin da yake. Sai wa zai ƙara mana bayani? Na'am? Ban ji ba. Bismillah, director agaji. Na'am. Wa alaikum salam.
Sani wanda dama ce da Allah ya ba mu, wanda ya kamata mu ta ƙoƙari wajen sauraro. Ya kasance a majalisin nan, bayan ma karatun da ake yi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, abubuwa da ya kamata ya zama muka da shi.
Ɗazun nan nake magana da Alhaji ya ta ce ka duba kamar can aka fi karatu nan. Saboda haka akwai mutane da yawa da Allah bai kawo su ga wannan tafsiri ba ne. Sai an da kashi wasu Allah ya ɗauki wasu jiya, wasu da nafin nan ɗaya ga watan Ramadana. Sai mu gode wa wani Allah da ya ba mu aro rai da lafiya muka ga wannan watan Ramadana. Allah kuma ya sa mu gama ta cikin lafiya da ƙoshin lafiya da himma da wadata da kwanciyar hankali. A kada a gajiya da addu'a wa wannan ƙasa ta Allah. Insha Allah Allah kuma zai maka jagora. Allah ya sa mu gama azumin nan lafiya da fasa mata lafiya. Allah kuma ya ba mu ladan ibadun da za mu yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amana alfarma. Doktor, ina godiya sosai sosai da ƙoƙari da ake yi a ci gaba. Allah ya ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kamar da aka ji shi ne su da su an raba tota, to lallai wasu abin ne ya samu kammala. Muna taya shi murna da wannan dama da aka samu kai ga wannan matsayi ne. Allah ya sa albarka a ciki. A cikin malaman mu kaga Malam Muhammad Bayar Usman, wanda jiha ta sun bisa garin Kalshingi, wanda zai koma tafsirinsa, shi ma ya zo ce maka kaɗan daga cikin zaraba da shi ma ya tafsiri.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ta'ala godiya da ya kaddara rayuwar ta kawo yau, wanda shi ne yini na farko a cikin wannan wata mai albarka. Kuma ga mu a fada wadda ce tafi albarka, ita ce fada malamin kuma uba kaka Wanda a jikinsa muka kusan yawan rayuwar mu ma a jikinsa muka kare ta. So muna fata Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Abin da ya rage wa rayuwar ta, Allah sa shi ya fi alkhairi gare mu, kuma Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe. So ba da wani bayani da zan yi, mun tsaya ne dama ba mu je ko ina ba saboda buɗe wannan tafsiri, kuma lalle mun halarci wannan wuri, muna yi wa Allah godiya. Mun yi ta addu'a Allah ya kawo mu lokacin, gashi Allah ya kawo mu. Muna fata Allah sa muna cikin wanda ake yantawa. A dakta da yake jan baki ɗaya ne daga cikin alaramominmu da muke gadara da su a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Su ma muna fata Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wanda duk ya halarta wannan wuri, Allah ya sa kyakkyawan ƙarshe zai yi, da sauran al'ummar mu, da kuma malam ya ambaci wasu dattawa da matsakaita wanda da an rayu da su tare a nan, wasu ma ana iya hararo su da yake rasuwarsu bai daɗe ba. So muna fata duka Allah ya musu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya kyauta makwancinsu, mu ma Allah ya kyauta namu. So muna ƙara yin godiya ma, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Zuriya da ake da ita, Allah ya ƙara mata albarka. Baya da za a bari, Allah ya ƙara masa albarka. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah, kasancewar lokacin ya abin nan, akwai wasu bayin Allah da suka ba da gudumawa wajen ganin kuma abin kulawa suka lalace su ma guda 20, 25 duka saboda shirye-shiryen tarban wannan tafsiri da ake nan.
Ya Allah ka saka musu da alkhairi.
Sannan cikin wannan akwai shi national director na social media, ma'ana wannan masu kula da wannan al'amura, Alhaji Ibrahim Baba Suleiman. Yana nan a nan, amma yana mura, shi yasa ya ce a ɗauke masa jawabi da ya kamata ya yi. Yana fatan alkhairi wannan majalisi.
Alhamdulillah, Allah saka mishi da alkhairi.
Wanda wannan tafsiri yana gudana ƙarƙashin jagorancinsa ne da kuma mataimakinsa na jiha, ma'ana State Director Alhaji Musa H. Musa. Su suke kula da ɗawainiyar nuna wannan wa'azi da ake yanzu, duk duniya ana kallon wannan wa'azi. Sannan kuma suna ɗaukan ɗawainiyarsa, ana ɗaukan audio. Akwai wasu bayin Allah da suka ɗauki nauyin sakawa a gidan rediyo na Vision da kuma Jewel FM. Duka za mu saurari lokutan da za su sani ko kiyaye lokacin don a sanar. To amma dai za a fara kai musu daga yau, gobe insha Allah za a ji lokutan da za a riƙa saka wannan tafsir ɗin. Nan ɗin za su kai musu kullum. Allah sa su a wannan lada ɗin.
Ya Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah. Sai abin da ya shafi abubuwanmu na yau da kullum, akwai bawan Allah ya mai kuna da kunun zaƙi da yake kawo a madadin mahaifinsa a masa addu'a. So shi ma yana buƙatar addu'a, Allah ya jarabce shi da accident kwanan nan. Har ya shirin da tafi umra, shi ma kuma Allah ya kawo accident ɗin a asibiti, yanzu aka ya karya kafa.
Allah.
Da haka yana buƙatar addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ba shi sauƙi.
Amin ya turo.
Sa Kafara.
Amin, amin. Sai bawan Allah da ya kawo ₦1,000 ce a sa asusun sabil. Waɗannan dai su ne suka buɗe asusun sabil da na marayu, dai babu abin da aka samu a yau. Don kasancewar lokacin ya dama da ya karasa jawabansa, za mu iya tashi haka, Allah ya kai mu gobe kuma insha Allah.
Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Na'am. Fara tafsirin Allah da ƙarfe 9 ne kamar da aka gani, za mu riƙa fara kullum insha Allah. Allah ba mu.
Za a fara
Ƙarfe 9.
Karfe 9.
Tashi.
Tashi zuwa 10.
10.
Za ta tashi dai 10 saura kwata.
To.
Saboda tambayoyi ta.
To ya kyau, Allah sa mu dace. Kuma shi ma malam mai jan baki muna masa godiya. Ya daure da yana nan tare da shi kullum a jan baki. Bai tafi jan nasa baki ba. Ya daure. Yawa, don nima ni ne farko wanda aka fara tura a ƙungiya ta ƙasa, tura wani tafsiri wani wuri. Ni ne farko. Ni ne wanda aka tura Mambila da Malam Yahuza. Amma tun da muka dawo sai muka samu nasara ga shugabannin ƙungiyar duka, suka ce a to mu mu zauna a gida, suka ba mu dama mu zauna a gida. Yanzu ma akwai wanda suke masu zama a gida din, Suna nan kaɗan ne, ba su ba mu da yawa. Akwai su wanda ba a ce su tafi wani wuri ba.
Musa Kafancan.
To, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma kuma tun da ya yi wa digiri ɗin da doktor ɗin da kominsa, kuma ya zo ya tsaya a ƙarƙashin Izziya.
Da ake zo mai inuwa ne aka rawa kalla. Mai inuwa ne.
To, Allah ya mana jagora. Wannan jihar mu kuma Allah ya ƙara mata albarka. Ta kowane ɓangare ba mu da naƙasu. Ta ɓangaren kasuwanci da 'yan kasuwanmu ba naƙasu, komai na alkhairi ana yi. Ta ɓangaren ma'aikata ana yi, ta ɓangaren gwamnati ana yi. Duk abin da muka buƙata mu yi na addini, Allah yana taimako, kuma wanda duk abin ya shafa ana aiki. Don haka sai godiya za mu ƙara yi kullum. Don Allah shi la in shakartum Azidannakum wa la in kafartum fa To shine.
Azidannakum. Inna azabi la shadid.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Sai wani ya mana addu'a.
Sai Musa Musa Hussein.
Malam Musa, okay, to.
Malam Musa.
Ya kuka bar Musa?
صلوا على النبي الكريم.
To, to.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
Ya Allah, ka sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu.
Amin.
Ya Allah, yadda ka nuna mana wannan wata mai albarka, Allah ka nuna mana ƙarshen sa lafiya muna yantattu ya rabbal alamin. Ya Allah, muna addu'a ga babban malamin mu kuma uba a gare mu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa amincin rayuwa, Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon kwana da dukkan masu tallafa masa wajen da'awa. Ya Allah, mun roƙe ka dukkan masu ba da gudunmawa a cikin wannan ƙungiya sun fi kalmar Allah ta ɗauka, Allah ka taimake su a gida ko a ƙauyuka, Allah ka taimake su.
Amin.
Shugabanninmu na addini sama da har zuwa rassa, Allah ka musu jagoranci, ka ba su ikon yin adalci cikin dukkan abin da aka ɗora sun shugabanci.
Amin.
Ya Allah, hukumomi da sarakunanmu, Allah ka ƙara musu imani da ikhlasi cikin ayyukan da suke aiwatarwa. 'Yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da ƙananan masu ƙananan sana'o'i, Allah ka musu albarka. Ya Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa a wannan masallaci don buɗe wannan tafsiri. Matsaloli na tsaro da ake fama a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Ya Allah, waɗanda da su ake shirya wannan neman rashin aminci a ƙasashe, a jihohi, Ubangiji Allah, in masu shirwa ne, Allah ka shirye da su. In ba masu shirwa ba ne, Allah, ba mu da komai, ba mu da abin da za mu iya. La haula lana wala quwwata illa bik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka magance mana ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban
Gina mana masallaci shi ma sashi addu'a.
Alhaji Dr. Bala Bello, kamar yadda ake kallon aikin da ya ɗauko na alkhairi wadda yake yi wa al'umma, yake yi wa addinin Musulunci, ya Allah, mun roƙi ka tallafe shi, ka ba shi ikon kammala wannan aiki cikin nasara. Allah ka sa ya zama sanadiyan shigansa gidan aljannan Firdausi. Dukkan masu tallafa masa da shawarwari da kuma ayyuka, Allah ka taimake shi. Wata rana yana ce mana, babu abin da na sa a gaba yanzu shine masallacin Bolari, shine a gabana, kuma zan yi irin wanda ban taɓa yin irinsa ba. Wannan haka ne da baki faɗa mana wannan. Allah ka bashi nasara ya kammala cikin aminci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah.
Wannan.